Ya gagari kwaikwayo. Inda ce ka faɗa musu ya Rasulullahi, in abun a ce mutane da aljanu za su taru a kan sai sun zo da kwatankwacin wannan Ƙur'ani. Allah ya yi la ya tuna bi. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Da haka Ƙur'ani ya gagari a kwaikwaye shi, ya gagari wajen albarkarsa da wajen tarbiyyarsa da wajen gamsarwarsa da wajen komai nashi. Na tabbatar babu wani abin bautatawan gaske sai Allah, shi kuma Allah shi kaɗai yake ainihin, sai Allah shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Allah ya yi mana bayanin an shifa'il Qur'an, daga warkarwar Alƙur'ani kan duk kowace matsala. Wa rahmatihi faqala wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa. Muna saukar da abun da waraka ne shi ga Alƙur'ani. Wa rahama, jinƙai lil mu'mini. Sai da la yazidu zalimina illa khasara. Bai daɗawa azzalumai komai sai taɓewa, sai asara. A'adana Allah wa ajarana. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Kana Jibril alaihi salatu wassalam. Jibrilu ya kasance yudarisuhul Qur'an, yana bita masa Alqur'ani a Ramadana. Duk Ramadana Jibrilu zai zo sai sun biyo daga farko zuwa ƙarshe. Sai dai shekarar da zai wuce sai aka bita shi sau biyu. Wani abu ne wannan daban can. Wahina yudarisuhul Qur'an, kuma lokacin da Jibrilu ke maya masa Qur'ani, sallallahu alaihi wasallama ya kasance ajwada bil khair, ya fi komai kyauta, ya fi yin kyauta daga kyautar iska. Wannan oxygen in ya taso na cikin itatuwa ko na asubahi, irin yadda yake shigowa fil fil fil, ya fi ƙarfin a saye shi. In wannan ya maka nisa, sai ka dawo kusa kusa ka ce ya fi kyauta daga kyautar turare. Mutumin da ya sa turare yanzu ya shigo sai an ji shi. To haka kyautar Annabi bazuwa take a lokacin, hissan wa ma'ana. Kuma wannan ko yana nuna wani abu, Annabi kan ware Ramadana don bautan Allah. Mu ko ikon Allah sai aka wayi gari muka zama irin wata halitta. Zan faɗi ko da ba za a ji ba, ko da ba za a gane ba. Lokacin da aka ce lokaci ne da za a yi ibada, wai lokacin sai a ce to yanzu abin da za a yi wannan lokaci bari mu karanta su. Ranar Juma'a an keɓe ta ne 12 na yi gaya, an ƙara wa mutane, an taƙaice musu lokaci. To lokacin nan kawai kowa ya zo shiga layi. Mun sake abin da muka sake, musamman wurin mata. 12 na yi, su sun je sun buɗe makarantu. Wani karatu za a yi bayan 12? Ai kawai 12 in ta yi kowa shiga layi. Malama ce ke shiga layi, ɗaliba ce ke shiga layi. Musifar nasa ya fito fili saboda girmansa, ka kalli yanzu yaran ɗalibai. Idan aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, tsakanin magariba da isha sai ga an kewaye ka. Ai ko na yake da wurinsa. Baka san inda nake da safe ba, baka san inda nake da rana ba. To yanzu ma wani aiki ne sai da gaba shi, abinda ka samu har da ya zama dole ka nace, ka nace, ka na cance. Dole kai tasbihi. Subhanallah 33, alhamdulillahi haka, Allahu akbar haka, cika ce na 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Azkarun da suka sauƙaƙa, Allahumma anta salamu an yi su, Ayatul Kursi wa an yi ta, An bullo daga inda aka bullo da bukatu. In ma babu bukatan komai, ka tabbatar kana da buƙata a lahira. To ya Allah, aljanna nan da kake ba da labari ka bani. Allah, wutar da kake ba mu labarin ta hankalinmu na tashi, ni Allah ka tsallakar da ni daga wannan wutar. To amma kafin ka gama assalamu alaikum, ga min ahalari na, ga min menene dina, wannan alif mai isa aka yi shakwance, wannan alif mai isa ba a sa masa hamza ba, wannan mai isa ba a sa masa, wannan ka makaranta za ka zo ka yi. In ma kai kuma malami ka tsaya ka ba su lokaci takamaimai wanda za su zo su same ka. Da safe kana leburanci, da rana ma kana leburancinka, inda yamma za ka ba su kuna dawo da yamma, a'a lokacin ku riƙe, to bayan isha ka ba su, su zo su zauna zuwa ƙarfe 1. Ka san ɗaukar da wannan lokacin, amma ba lokacin sallah za ku ɗauka lokacin da za a yi abin nan ba, lokacin da zai zama na karatu ba. In akwai mai masallaci ko menene ya sa karatunsa a daidai wannan lokaci saboda halin irin yanayinsa, kai ma sai ka je ka sa. Al'amura ne dole ne mu kalle su da kyau. Kai kuma kai za ka dinga faɗakar da ɗalibanka, kai za ka ce musu kun ga yanzu ba lokacin karatu ne ba, lokaci ne da ya kamata mu yi tasbihi. Tunda za ka iske ɗaliban nan namu, dole mu faɗi muna huɗuba ne ba muna wa duniya huɗuba ne ba. Muna wannan masallaci ne huɗuba. Idan misalin ka sa layi, a aka ce yanzu nan an gama sallar magriba, to za ka ga ɗalibin ka wannan zai tashi taka mutane, wannan zai tashi taka mutane, wannan ma zai tashi taka mutane, wani ma kafa zai sa. Kuma ba mai wa wa'innan ɗalibai magana sai kai da kake zuwa wurinsu. Wannan abu da kuke ba daidai ba ne ba. Lokacin karatu daban, lokacin sallah daban. In aka ce yanzu ga kowanne lokaci ana barinsa don lokacin ɗin. To saboda haka dan an ce juma'a, to juma'a lokaci ne, wuri ne na sallah da karatu sai dai naka. Amma babu yadda zan ka koma can ka kafa karatu, to wani na nan ba son karatu naka. Ɗalibanka ne da ka zo da su. To shikenan, to su wa'annan ba su da ra'ayin ku, littafin da kuke karatu ba shi suke karatu ba. To ai kaga masu mulkin masallacin sun yawa. Dole mai mallakan masallaci zama guda ɗaya ne. Abin da ya tsara kuma haka za a yi. To saboda haka nan ainihin wannan manzo Allah yakan yanke lokaci musamman ya aji shi yanzu karatun Qur'ani ke da shi da Jibrilu suke. Kaga lokacin nan ba za ka ɗauko littafi ka ce ka zo karatu ba. Wannan yasa ka gani da yake mutane hawa ne ake bi, ai kaga malamai ba sa itikafi. Dai magana ce malamai da ya ga malamin addini ya zo itikafi, sai dai itikafin Makka da Madina. To ba mu sani ba, ka je Makka umra, ka je Madina, ka je ka yi itikafi, ba mu sani ba itikafin ya kai ka ko kaza ta kai ka. Ko ku kuɗi da aka baka za ka hau jirgin sama. Ibada baka je yi. Nan ma za ka yi ibadarka. Tabbas umra ta fi da abin da za ka yi a nan. To amma an bibiya an je an dawo kashe kuɗin ne kawai. Amma baka lura da albarka da kai ma me yasa baka zama kana itikafi? Akwai abun baƙi za ka tada ɗan boko mai digiri in yana itikafi ba su da adadi. Kai hatta mai doctorate degree ɗan boko za ka yana itikafi. Prof ma za ka gan shi yana itikafi amma na boko. Amma ya yi wahala ka ga prof na Arabiya yana itikafi. Zai wahala. Ko yanzu sahun farko da za ka duba kana neman mai digiri na Arabiya. In ka fara haka har professor za ka samu. In ka haka har prof za ka samu. Director, director ba su da adadi. Amma malamin addini sai an kusa tashi, a ana san mutumin namu sai 2:30 za mu samu mu karasa wannan zama za a yi a dinga ba da labari sai lokaci ya daga nan ya kunno mota bai ji bai gani saboda mu samu. Wani abu da sake. Dole in ma ku yadda wa in ma ka ku yadda wa in ma ku ji magana ko ka ku ji magana, haza sawa.
Saboda haka nan wannan annabi na keɓe lokaci. Idan dole malami ya zama yana da lokacinsa, lokacin da ya ware wa kaza. Kai kuma za ka ware lokacin da ya ware zai yi kaza, lokacin za ka dinga gaya mutane, kuna son ku gan shi, to ku je lokacin sallah. Ku je lokacin sallah. In an yi sallah an gama, shikenan sai ku gan shi. Yana nan koyaushe. Haka za ka ji mutane na cutar da kai. Muna son mu je mu ga wane, babu lokaci. A ku zo in ba ku satan amsa. Ka zo da azahar ko ka zo da la'asar. Shikenan sallah za ka yi ko mutane za ka gani? Shin sannan kai haka aka ajiye ka sai haka, ko da wannan lokacin ka ajiye, ina ka ajiye shi naka ne, ka gaji daga inda ka gaji. In kana son ka samu lokacin mutum, ka zo ka same shi fiska da fiska, ina so in ganka, yaushe zan zo? Shikenan sai datsa ma. Ya rusa gaba, ya dawo da baya, ya ware lokaci, ka zo ka same ni a wannan lokaci. Shikenan. Domin annabi na da lokaci, wannan lokaci yana da lokacin baƙonsa. Baƙon nan kam ayyam Ramadana kullahu kenan. 30 ne ko 20 da haka nan zai zo, za su yi gaba ɗaya, ba wanda ya ce, "Salamu alaikum ya Rasulallahi, salamu alaikum ya Rasulallahi, na zo in ganka daga gari kaza." Yanzu Ramadana ne, nemi wuri. In kana itikafi ka zauna, kai baka itikafi ka tafi sai ba Ramadana ka dawo. Amma yanzu lokacin an ba da lokacin ga wani abu. Natruku hadha wa dunakum hadha namuzaj. Ku karɓi wannan misali ko ku ji wannan misali daga manya-manyan tabi'ai, wani daga manyan tabi'ai. Wa kaifa kanu yahyawna bil Qur'an, ya suke rayuwa da Alqur'ani. Tabi'ai ne, sun yi karatun su wurin sahabban manzon Allah. Ragamal mata'ibi, duk wahalhalu, banda wahalhalu da suke ciki da musibu. Fa hadha Abul Aliya Ar-Rayyahu Rufai'u bin Mahran rahimahullah. Alamun min a'lami tabi'ina, babba ne daga cikin manya-manyan tabi'an annabi. Subhanallah, sahabbai. Imamun muqri'un, wani abun koyi ne mai karantarwa, mai karantar da Qur'ani. Ai ma mahaddaci, kuma malami ne na tafsiri. Adraka zamanan nubuwati, ya samu zamanin annabta. Allah ya sa ya shiga cikin musulunci a hilafancin Abubakar radiyallahu anhu. Waye Abul Aliya? Walinada'a lana al-haditha, mu bar magana, ko mu walinada'a lahu al-haditha, yanzu mu bar masa magana. Ya faɗi da bakinsa mu ji abin da ya faɗi, amma ya mutu shekaru yanzu, sai dai mu faɗa, an bar ga magana da ya faɗi da bakinsa. Yace waqa'at lana, waqa'atu ana wa nafar min qaumi usara. Ni da wasu jama'a na mun faɗa hannun bayi, hannun mujahidai, muna bayi. Usara fi aidil mujahidi. Isa dama annabi na cewa wasu mutane za su shiga aljanna cikin ankwa. Kamo su aka yi, gashi yanzu za su zama 'yan aljanna, sun ma zama. Yani qabla an yusliba, wa kana mushrikan Abul Aliya min ahli Farisa. Thumma ma labisna, ba mu daɗe ba bayan nan, an gadauna mamluki da muka wayi gari muna barori. Muna barori mamluki na li ta'ifatin minal muslimin fil Basra. Falam yamdi alaina waqtun, lokaci bai daɗe da mu ba, tawilun, hatta amanna billahi wa ta'allaqna bi hifdhi kitabillah. Nan ne muka rataya kanmu, muka ba da rayuwarmu ga haddan Alƙur'ani.
Saboda duk abin da za ka yi, i karatu. I karatu shi ne mafitan duniya da lahira. Kada ka ce a aikin a addinin musulunci kai aiki za ka yi, ba za ka yi karatu ba. Misalin a ce huduban nan ba ruwanka da ita, kai ji za ka yi, kai aiki kake. Ina ai huduban nan da ake yanzu kai ya kamata a tambaya, kai ne ya kamata a ganta a hannunka, sai dai in ka iya ta. Amma bai kamata ba masu gadi ya gaba komai tare da su. An sha yin masu gadi nan sun haifar da bala'i. An sha yin masu tsaro abun ya zama tsiya. To dole masu tsaron nan, dole duk wanda aka gani a ciki masu tsaron nan zaka iya tambayan shi huduban nan, malam an ce kaza, me aka ce a nan? Don bai kamata ka ce ni ban ma ban riƙe ba, ani ina aiki. In ko aiki za ka yi ba za ka ji huduban ba, ya kamata ka daina aikin nan. Ya dace ka bar wanda zai haɗa biyu, amma ba wanda zai zauna ba huduban ba. Tunda dukkan ku za ku karantar da ita inda aka je, kafin a ganni an gan ku. Kafin ku samu wani a cikin masallacin nan ku tambaye shi, masu gadin nan ba su fi sauƙi ba. Ba ku ce komai ba. Bai fi dacewa su za ka samu ka tambaya ba. To su ma suna zaune hannu rabbana. Ya aka yi ko ba su ne ba ku yi ba, akwai masu ba su ne ba ba su sadaka ba, ma cikinsu akwai masu saye su bayar. Saye suke suna bayarwa, ba ban ga ko mutum ɗaya da ita ba. Malam so ya aka yi haka yau? Ba su ba ku ba. Wanda ku ne, shugaba ga shi shi ma hannunsa rabbana, a'a shi da littafinsa, shi da nashi. Shi wannan biyu za ku haɗa. An yi ba a yi ba, ma'aikata ne ko yanzu baka gani ba, sojojin musulunci duk garin da suka ci da yaƙi su za su zauna su fara karantarwa. To idan ba su san me ake ba fa. Alhaji Ibrahim Gangari da ma shi ma wala. Kako zai yi daɗin tambaya ko. Ga shi ga shagonsa, in sauran suka watsa ci a kai ai baka je ko ina, salamu alaikum, dan Allah na kullo daga gari kaza, wata huɗuba da aka yi ni a gidan rediyo na ji, don Allah ɗan nan wurin ya aka yi. Ba za ka ce ha je wajen malam. Ba yanzu nake faɗa kan wanda ya zo min ba. Yanzu ne na baku lokacin da na baku, ana gama sallar nan lokaci na ne kawai wanda ya shigo mu. Kar ka ce ran juma'a za ka zo ka gani. A'a, ranar juma'a ba ranar gani na ne ba. Gani na ka gani, gani ga ka kana kallo na na kallon ka. Kai min tambaya, ni ma na ga zaman ma tambaya da usulubi wani abu da bai shafi wanda ya shafi hakika. Ko da kaga ai Umar na huɗu sai ce, ah wane yanzu kake zuwa? Kaga nan ya shafi ma yanzu kake zuwa? Ya zai ce wallahi am daga gona nake, da na je ma ko wanka ban yi ba ma ba, na ji an kira sallar na rago da gudu, ce da subhanallahi, wanka ma baka yi ba? Laifi kan laifi. Kaga wannan bai kamata ba. Ya dace tanadi, ai tanadi na kusa aka fi matsawa. Aka fi matsawa. Saboda haka nan wannan da yake nan lokacin kaga ina musulunta bayi, ka duba da ya musulunta sai da ya shafe yan asalin. Yan asalin sai da shafe su. Aka waye gari suna nema a gare shi don me ya tsaya ya iya. Duk wanda ya tsaya ya iya shi ne. Sun mai fassiru lana hadha tabi'i, daga nan wannan tabi'i da ina mana bayani al-asiru al-muslimu tabi'ata hadha ta'alluq bi kitabillah, yadda suka riƙe littafin nan na Allah. Ka san misalin da za mu zauna mu ba kowa yadda ya ga dama yake zama da alqur'ani. In ka ga dama ka karanta, in ka ga dama ka bari. Ba ka ɗauka ma shi ƙur'ani nan yana da haƙƙi ka karanta shi. Ƙur'anin da ke ɗakin ka yana da haƙƙi ka karanta shi. Da za ka dinga sayan jarida kana ka ajiyewa, ka sayo jarida ka ajiye, ka sayo jarida ka ajiye, ka shekara baka karanta ta ba, kila sai ka tumci kanka. Ma qultum shay'an. Hmm? Ban ji ba? Ba gane ba. Eh? Ba ta ajiye ba. A ce kullum ka sayo ka aje, kullum ka sayo ka aje. Duk sati a tara maka jaridu.
Tunda na samu wanda ya kula ni, ina wance gata, ina wance gata, ina wance gata, total ɗin kuɗin kaza, ungo ka zuba sa bayan wata, ka dawo ka zube sa kan teburi. Gobe ma haka, jibi ma haka, ka samu shekara. La'alla haza majnun. Ban ji ba? Dole zai daina sa ƙarshen ta. Shi to amma ga Qur'ani ka saya an baka, kana bugan ƙirji littafin ka ne, amma babu wani wurdi da ka bashi. Labudda ka gutsura masa wurdi. Wurdin in ma kaɗan kaɗan ne na bakin naka, kaɗan kaɗan za ka yi, to Allah ya sa. Ainihin kwana kullum kullum juz'i ɗaya, kullum juz'i ɗaya, kaga wata za ka sauka. Za ka tsaya ka roƙi Allah, ka roƙi Allah da dukkan abin da ka taso a gaba. Yau ka yi saukan Ƙur'ani, mala'iku dubu kaza sun hallara. Lokacin kana da shiri da matarka ma ka taso ta. Ko ba ka shiri da ita ka taso ce kila Allah ya shirye ki taso, yau za a yi, yau za a yi, akwai wani buki. ‘Ya'ya ka ce to yau ba zan sauka. Ku zo lokaci kaza. Kaga ‘ya'ya mace zuma suka fara cewa baba yau za mu sauka. Ce to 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 to, ina nan, ina nan. In Allah ya saka ta ce ba na yi rikici da yawa, bacci nake yi, ko yi min du'a da yan kun gama. To ga dai shi ya ɗauki akwai wani haƙƙi tsakaninsa da littafin Allah, ya ɗauki wannan haƙƙi. Ta'allaqu bi kitabillah wa yaqulu wa kana minna man yu'addi ad-dara'iba limalikihi. Akwai mai ba da haraji dar, akwai abin da ake yanka masa ji'uli. Bawa ne shi, sai a ce kullum ka kawo 3,000. Daga nan duk abin da ka samu an bar ma. Kullum ka kawo 3,000, kullum ka kawo 3,000. Haza hiya dariba. Musamman kila ya iya kafinta ne, birkila ne, masaƙi ne, mai wanki ne, a'a mai rini ne, kafinta ne, a'a me yake, mai sana'a na ce to shikenan yanzu ba matsala, kullum ka kawo 3,000, sauran naka ne. Kaga duran da aka rubuta ma fansa take sai ka ƙirga ka ba su kuɗin su. Wa minna man yaqumu ala khidmatihi, cikin mu akwai wanda ke yin hidima, shi ba a yanka masa komai ba. Je ka kwashe kaza, je ka share kaza, lokacin cin abinci yayi, je ka ɗauki abinci ka ci. Sallah ta yi, je kai sallah. Menene ya taso, je kai kaza. Daga nan da yamma a koma gona kaza, a zo a tafi. Shi wannan ba a yanka masa ba. Kawai dai zai yi ta hidima kawai, yi ta hidima. Daga yanzu mu je mu yi aiki kaza yau, yau ga abun da za mu yi, gobe ga abun da za mu yi. Wa kuntu wahidan min ha'ula'i, kenan shi ba gariba aka buga masa ba. Fa kunna naktimul qur'ana kulla lailatin marra. Kullum sauka muke. Bawa fa ga haƙƙi biyu a kansa. Yau kai ba aikin faɗi ba na baƙi, kana da abun da zaka ci ma. In yara yara ne ko yara yara, har kuɗi ake ba ku. Babanku yakan ce ɗana yana wurin hadda, ai na ƙoƙari yanzu mai abun nan ɗinsa, zo ka tafi wurin haddarka, zo ka tafi wurin haddarka. Ina ga duka an kaya dukun dukun ba sabulu ne, ga ka je ga sabulu, je ka yi wanki. Ka ci abinci ka cika cikinka, amma karatun Qur'ani ya gagara. In an ga wai mutum ya yi sauka a rana, mamakin sama ake. Ai kuwa dole yadda muka yi Qur'ani za mu ga sakamakonsa tare da mu. Kuma muna gani. Faja'alna naktimuhu marra kulla laylatin, a fa shaqqa dhalika alaina ko. Shikenan sai muka dinga sauka kwana biyu. Fa shaqqa dhalika alaina, shi ma dan ba mu wahala. Faja'alna naktimuhu kulla thalathin, duk kwana uku. Wanda suke faɗa cewa ba ka a sauka Qur'ani ƙarancin kwana uku, in ka bibiya kai kana sauka bayan kwana uku, sai ka je ka tara baya iya yi, baya iya sauka kwana uku. Kullum 20, kullum 20, kullum 20, baya iya yi. Fa shakka zalika alaina fa lima kunna nu'anihi, dan abun da muke wahala.
Min juhudin fin nahari wa sahar fil laili. Da rana aiki, da daddare muna fama da ainihin rashin bacci. Falaqina ba'd ashabi rasulillahi. Muka sadu da wasu daga cikin ba sun tambaya ne ba su samu sauƙi, suna neman mafita ne a haka. Wa shakauna lahum ma nukabiduhu, abunda muke fama da shi min as-sahari wa qira'ati kitabillah. Ma'a qiyamina bi khidmati mawalina. Ba suna nema to a cewa iyayen gidansu su yafe musu tunda sun iya Qur'ani, a yafe musu, o'o. Faqalu lana iktimuhu kullu juma'a marra. Duk sati ku yi sauka ɗaya. Duk sati ku yi sauka ɗaya, mahaddata ne. Hidima kuwa kullum zai hidima, bai bacci a wurin hidima. Ya ce ina can wurin karatun Qur'ani ne hi isa. Muna sauka ne juma'atin marra. Fa akhadna bima arshaduna, muka ɗauki abin da suka dora maka, faja'alna naqra'ul qur'ana tarfan min al-layli wa nanamu tarfan. Sai mu kasa daren biyu, yanki mu karanta Qur'ani, yanki mu yi bacci. Falam yashqa dhalika alaina. Idza kana hadha halul mawali, jama'a, in wannan shine halin barori, bayi ne sun tsinci kansu cikin bauta, sun musulunta, sun bi addini, amma sun san basala ba addini ba, haƙƙin iyayen gidansu na nan a kansu, ga halin matsayinsu ma alquran. To kai yanzu wa ke bautar da kai? Wa fi ghairi shahri ramadana, kuma wannan fa ba ramadana ba, a'a. Fa kaifa haluhum aw halu ghairihim fi shahri alqur'ani? Yan uwa musulmai, innal qur'ana al-karima kitabu hidayati, littafi ne na tarbiyya. Liman arada sayra ala sirat, ga wanda ke neman yayi tafiya akan gwadabe al-mustaqimi. Walakin ja'alnahu nuran, mun sanya shi haske, nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ya Rasulullahi, kana shiryatarwa zuwa ga tafarki mai kakki. Nan hidayatu bayan, ba hidayatu tawfiki ba. Wa kam dhallatil ummatul muslima, nawa jama'an musulmai yau sun halaka, sun bata, hina tanakkabat an hadayil qur'an, sun bauɗe daga tarbiyan alqur'ani. Wa kam da'al muslimuna, ya musulmai suka tozarta. Yau musulmi ya zama bindi. Wa imma ka bi drum yake ko, wa imma ka bi fitina. Sun kaso, akwai drum da zuba mai, akwai fitina. In ku ba haka ba, to sai dai ka bi masu zagin sahabbai. Wanne ne ba wanne ne ba, wanne za ka bi? In ka bi drum, ka bi kere. Idan ka bi fitina, ka bi gurguzu. To in ka bi masu zagin sahabbai, kai ka san ba sai an ce ma komai ba. To ina za ka bi? Ku ba ku da alƙibla, ba ku da shugabanni, ba ku da tsayayye da suka tsaya muku, inda wa'ancan suka yi cara suka yi tsawa, kuma ku tsaya wata kwana ku yi cara ku yi tsawa. Ba mu da mai mana cara sai dai mu bi. Kai, abu yayi muni. In ma ka bi kere, wa in ma ka bi waɗanda suke cewa ba Allah ma tukuna, wa in ma ka nemi masu zagin sahabbai. Al'amari yayi nauyi. Ina Ahlus sunna? Mu babu ni Ahlus sunna da zai tashi shi ma, wanda suka tashi suka tsaya tsayin daka, su ma su ce ba a isa ba. In an ce kula, su ce cas. A wurgo musu tulu, su ma su wurga tulu. A guntsi ruwa a fesa wa garin su ruwa, su ma su guntsa ko su fasa kwaɗon da ya kawo ruwan. Su da shi da kwaɗi. Ya iya janyo ruwa, ya janyo ruwa, ya zo ƙofa, ya zo kusa da gari, ya watsa muku ruwa, garin ku ya nitse. Ce au, to yayin da ke jan ruwan nan, yara sun gan shi.
Ce ga kwaɗo can, ga kwaɗo can. Ina hallu? A nemi wani dutse a mulmula. Shi ma a ɓula shi, ya feso ruwan garin ya rushe shi kuma ya mutu a wurin. Kaga an yi aje ya jawa mutane asaran tiriliyoyi, shi ma ya yi asaran tiriliyoyi, domin wannan kwaɗon mai zuƙan ruwa ya fesa yana da tsada. To saboda haka nan sun fasa, sun rusa, an fasa musu. A koma a tsaya, ko ƙara a ƙara. Mu shi kenan sai mai sai asuwaki, sai jallabiya, insha Allah. خريج أين أنت؟ أنا خريج جامعة فلانية. Shikenan. Ai a ƙasan waje kaza ake, ai a ƙasan waje kaza ake, ai kaga gari kaza kaza ake, ai gari kaza sun ci gaba. To me yasa da ka je ka karanto kaza can baka kawo mana wannan ci gaban ba? Ba sai ka zo ka gwada mana wannan ci gaban mu mu bi ka. In ma ba za ka bi mu ba za mu bi ka ba, bayin Allah za su bi ka. Har Allah ya taimaki addini ta hannunka. Kai fihi ma fihi. Mun ba Qur'ani. Dallatil ummatul muslima hina tanakkabat an hadayil Qur'an. Wa kam da'a al muslimuna hina ada'u ta'alim al Qur'an. Wa fil Qur'ani amanu wa tuma'inanu. Akwai aminci Alqur'ani. Wa raha, akwai hutu, wa unsun, akwai nutsuwa bi malikin dayyan. Ka mutu, a kai ka aljanna, a barka, ka ci gaba da faɗaɗa addinin musulunci. قال ابن مسعود رضي الله عنه: إن هذا القرآن مأدبة الله. Wannan Alƙur'ani gayya ne na Qur'ani, gayya ne da Allah. Da dai ban san yadda za a kira shi ba. Akan yi galiban mu gayyan mu ta yi aiki ne. To mai sunan gayyar abinci? Ka dafa abinci da yawa ka kira mutane. Masmuhu da Hausa. Da Yusuf? A'a, kai gayya soɗi zagi ne, baka san ma abin da ka faɗi ba. Gayyar soɗi, tunda kana da ƙoƙari, sai a gyara maka tambayar ka, ka je ba a gayyace ka ba. Sai kaga ana taro, ana fito da shinkafa, ana fito da waina, sai ka nemi wuri ka zauna. To shine ka zo gayyar soɗi. Tana da ma'ana, yana da kyau masu irin wannan ƙwaƙwalwa dinga ɗaga musu fahimta. Tun ina faɗi fahimta ya kuskure, wata ran zai faɗi mai kyau. Bai da suna? Walima. To ai walima ba shine abinci ba, asalin walima angwanci ne. Abincin shine walima. Walima ko a wurin ku wa'azi. Ko? Za a kira shehu wane daga Maiduguri, shehu wane daga Lagos, shehu wane daga Yola, shehu wane daga Sokoto, Prof wane ma daga Nijar. Za a aurar da ‘yar wane. Ko ɗan gidan wane zai aure, su taru su dinga ragargazan wa'azi, shine walima a wurin ku. Amma in sunna ne, walima ita ce abinci. Sai dai a sunna sai mu bashi walima. Ya fi kusa da haka. Tunda asalin walima, ka kira mutane ƙarfe kaza, ka shirya abincin, suna zuwa ka ebo abincin ka ba su. Ƙarfe kaza an gama ci, kowa ya tashi na yi, isan na yi. In kun yi du'a'i, falillahi alhamdu. Kai dai mai walima za ka fara, alhamdulillah, ina godiya ga Allah, Allah ya yi min kaza, Allah ya yi min kaza. Saboda haka nan jama'a ga ɗan abinci, ku ci ku tani murna. Shikenan sai a fito musu da kajin, a fito musu da ruwan, a fito musu da zoɓon, a fito da alalan, da amalan, da ɗan wake, da fura da nono, duk a kawo a sha. Mama mun tuna. An gama sha to a watsa. Shine walima. To amma mu ko walima a ƙasar Hausa wa'azi ne. Ko a zamanin yanzu kai istilahin yaran yanzu wa'azi ne. To mu bar wannan magana, mun dai gano sai a ce kaman wata walima ce ta Allah. Allah ne gayyan kowa da kowa. Shine Qur'ani, madubatullahi. Duk abin da ka gani a Qur'ani, rungume shi, yi amfani da shi, naka ne, fasaha ka ne. Faman dakhala fihi fa huwa amin. Illa iyaka. Walaqad kana almuslimuna, musulmai sun kasance fi azmanil izzati, Lokacin da suke da ƙarfi. Ya'ishuna hadal amna, suna zama wannan amincin bil Qur'an. Suna cikin aminci, babu firgici, babu kaza. Rawa Ibnu al-Mubarak rahimahullah wa Waki' rahimahullah fi az-Zuhd bi sanad sahih an Abi al-Ahwas al-Jushami qala in kana ar-rajulu la yatruku al-fustata taruqan, mutum kan faɗowa gari, faɗowa, ka faɗowa ƙauye, ƙauyen ku ina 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 wuri kaza, rigar ku tana ina suna wuri kaza, za ka faɗo wa riga kawai sai dai ka ji ana tilawa in dare ya yi. Yanzu ku ba abun da za ka je in ka je riga sai bauɗi, sai ganguna, sai hirde. Ko in ka je ƙauyen na kana wannan inda ke zaune ba abun da za ka ji sai wake-wake, sai waya. Awa 24 ana jin waƙa. Waƙan Hausa, waƙan wane ne, masu yare duka dai kowa na tinƙaho da yarensa, shi za ka ji da daddare. Amma wancan kana gangarawa fustatu dai bukkoki ne, kaga ya fi kama da ruwan riga. Rugar duk da ka je ba abin da za ka ji sai Alƙur'ani. Rugagen ku haka yake yau? Subhanallah, ya su ga Haruna can. Abu ya ɓace, kuna da sauran aiki. Dole ku dawo da haka, ba abin da za a ji a rigar nan sai tilawa Alƙur'ani. Maza da mata. Dare ya yi, wancan ya gaji ya kwanta, wacce tana nan tana bugawa, wannan yana nan yana bugawa. Ko kuma duk yara sun gaji, sai dattijo guda ɗaya ke ta fama. Ai kaga sa yi albarka. Amma yanzu da aka ajiye Qur'ani, ga daji nan inda ya koma. Ni'ima ta zama azaba. Qala, saboda haka nan haka, turuqan ai ya'tihi laylan. Mutum ya je wa ƙauye da daddare. Fa yasma'u li ahlihi dawiyan, haka zai ji amo wa ƴan wurin ɗin ka dawiyin nahar bil Qur'an. Kaman za ka je kaman kudan zuma, kuma nan kafin mu fito, ai, alhamdulillah, karatun Qur'ani za ka ji, ba za ka samu mutum biyu suna hira ba, ba ka samu. Kowa in shigo za ka ga ya koma ya da ƙofa, wancan yana nafila, to abin da za ka ji duk gidan da ka je. Hatta masallaci mu yanzu in ka fito cikin masallaci, malam da wuya ka ji da wuyi din ba, banda wannan, wannan na Juma'a ne. Amma kaga tsakanin magariba da isha da za a fito wani wuri ka shigo, sai dai ka ga an yi tsuri can. Jiya baka zo ba, jiya ban zo ba, mun sadu da kai a gidan siyasa, yaya aka yi? Ka, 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 sai tafi a masallaci. Wanda a masallaci na fa ko magana bai kamata ba, kaga wani yanzu irin nan, wannan dan wurin din, idan ina nan ina jin duk abin da ake. Wannan nan gajiya na fitowa ne, na huɗu ta da faɗa. Ya za a kuna dattawa ana koyi da ku kuna hira da juna? Ai ba dama ku hira da juna. Duk wanda ya zo nan ya zo abin na same ka kana tilawa Qur'ani, ko kana tasbihi, ko kana nafila, ko kuma ka ai ka sake kana tunanin makoman lahira ka ko duniya ka ko menene ɗinka, amma ba a same ka kuna gaisawa da juna ba. Har da irin wani ɗan hannu fa zaka ga ana yi, ba ɗan ƙare hannu, salamu alaikum, kaza, kaza, salamu alaikum, kyal, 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 kai, a sahu, la ilaha illallah. Ya gwa tsofaffin banza. Hannu a masallaci har da kyalkyalar dariya. Dan Fodiyo Allah ta'ala ya ji kansa ya ce hannun da ake makaruhi ne. Mun karanta shi a cikin Ihya'us Sunna. Hannu ai hannu yanzu misalin ku gama sallah, a gama sallah a ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shikenan, ai santa sai juya, sai ka sama ta assalamu alaikum. Wancan sai ga Sai ga Alhazan, kama, kama, kaza, kaza, kaza. A masallacin. Ba a magana a masallaci. Ko a ce za a ɗaura aure, shikenan, za a ɗaura, ba ma aure ne a gaban ka, ga mimbari kana kai ga wane waya, amma kana nema za ka gaisa da wani. Ka gaisa da wa? A ɗaura muku aure kwa fita. Amma ba za ka zo masallaci ba, kai kana da wani mai gidanka za ka gaisa da shi, ba a nan ba, ba wani mai gida a nan.
Muna ɗakin Allah. Kaddara ce ta kawo mu, muna neman albarka ne, muka ɗauko aure muka kawo shi gaban Allah. Can ma gaban Allah ne, amma ba kamar ɗakinsa ba. Muna neman Allah ya albarka wa nan yara. Wannan matan miji da wannan mata, Allah ka yi musu albarka, Allah gashi nan a gabanka, Allah muna tuba, muna kaza, muna kaza, Allah ka yi musu albarka, Allah ka shiga tsakaninsu, Allah ka haɗa kawunansu, Allah ka yi haɗa. Ina muka samu hanyar dariya ko akwai wani mai gida za a gasa da shi, mai gidan wa? Duk ai waje. In ka fita wajen masallaci shikenan gaisa da mai gidanka. Kai yaro je ka gaida mai gidanka, kai masa murna. Wannan je kai kaza, amma ba ɗakin Allah ba. Ana gama ɗaurin aure tashi za a yi kawai su kowa ina sauro. Wanda ya ga zai yi nafila, ina filanka. Wanda ya ga ba zai yi nafila ba, ita fa amunka. Amma ban da magana da juna. Ba maganan kaga abokinka za ku gaisa da shi. Sai an fita waje. Kuma ba dama ka zo ɗaurin aure ka ce, a to ai dama ina son in ganka, nake son in yi amfani da wannan dama a ɗaurin aure a cikin masallacin za ka yi amfani da wannan dama ka zo ka gani. Ka san ni, ka san inda nake, ka yi amfani da wata dama ka zo ka gani, amma ba wurin bautan Allah muka zo nan. Saboda haka nan wannan fa ma balu haula ya kai na yi tsallake ya tihi lailan ne. Fa yasma'u li ahlihi dawiyan ka dawiyan nahli, nan na tsaya bil qur'ani. Qala fa ma balu haula yamanuna. To me isa wa mutanen mu yau hankalin su ya kwanta? Ba ku gane ba, kun gane. Me yasa a masallatai yanzu hankalin mu ya kwanta har hira muke? A ɗakin Allah ba hira muke. Su kuwa in can a gidajensu ma ba su hankalinsu bai kwanta ba. Me ya samu mutanen mu na wannan zamani hankalinsu a kwance? Duk gidan da zaka je sai dai ka ji kiɗa. Idan baka ji kiɗa ba wayoyi ne, samarin gidan da 'yan matan gidan kowa ya koma lungu waya yake bugawa. Hira yake da wanda yake hira da, a'a wani wuri yake so, a'a wata mai take da suna dirama yake kallo, a'a mene da sai dai wannan. Amma ba Allah ake kira ba, ba annabi ba, ba Qur'ani ba. Me isa yanzu mutane suka aminta ba sa tsoron Allah? Ma kana ula'ika, me yasa mu wancan ya khafuna? Sai ku duba. Mutanen da na tsoron Allah, na tsoron abin da zai je ya dawo, yau ko an aminta. Kaman garanti ya zo mana ‘yan aljanna muke. Wa hadha rasulul huda sallallahu alaihi wa sallama yashhadu lil ash'ariyina, yana shaida wa ash'ariyawa, kabila ce, bi tamayyuzi aswatihim, da bambantan sautukansu fil Qur'an. Sun bambanta. Wa yashhadu lahum bitilawa, yana masu shaidan tilawa. Wa ya'rifu biha manazilahum, yana sanin gidajensu min gairihim, daga wasu inda suka sauka. Yau da a ce ana kabilanci, da sai in yi kabilanci ce zai san Fulani duk inda suke, amma labudda ce ya ce zai san bare bari duk inda suke, sun da yan Qur'ani. Kowa ya musu shaida, kowa ya sallawa Allah ba su Qur'ani, kuma suna darajar ta Qur'ani. Duk inda suka sauka za ka ji alama ta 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 ce kai hala wannan babarbare ne ce gaskiya barbare ne. Sai ko wanda suka zauna tare da su suka ɗauko irin halin su. Yi isa duniya ta tsane su. Duniyar kafirci ta tsane su, duk Najeriya ba sa kallon ko ina bare bare ake kallo, su ake so a karar da su. A makala musu wannan a share su, a makala wancan a share su, abu ma bai yi ba, duk abin ya faskara, yanzu sun zo da kansu za su share su. Sai ko Fulani ta wani ɓangaren su kuma, amma ba ta wannan ba. Ana sanin babarbare mu a Najeriya a nan da Alƙur'ani, kamar yadda a wancan zamanin aka san ba ash'ari da Alƙur'ani. To alhamdulillah sai ɗaliban kwaran nan. Yaran nan na Kwara kafin wani musifa ya same su, amma sun sake da shi duk inda suka kama haya, in kaga ɗalibai na tare, ƙarfe 1 ta yi ko kuma 12 ta yi suna ta karatun ka bibiya yan kwaran nan. Gaskiya. Ko kai baka taɓa ganin su ai san sa? Eh? Kar ga abin nan su duk da ba angon ku suke ba, ana haka suke duk inda suke ɗin nan da aka ba su haya, to za ka gani dan su baya zuwa yawo. Sun same shi sun turke shi aure guda.
Za su yi karatu sai ka har 11 ta har wani lokaci zuwa nake na ce kai ku bar su haka su huta. Asubahi da na ce to malam an gama. Ku dinga barin su bacci idan suna jin bacci, ku bar su su yi bacci, kada a ce muna musu azaba, muna hana musu bacci. Duk da dai haka ɗin da kuke yi daidai ne, amma dai a dinga ɗan ragewa. A dinga yin daidai misali 11, 12 haka za ka sami suna ta zuba karatu mai tilawa na ka wa'inda suka yi wayo a cikinsu sun gama sun kama haka za ka shi na yawo akan titi ra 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 ra, kai bango iyo kwana ya dawo ya kai wuri haka ina ta hadda in hadda ta kakare ka ga ya ɗaga wannan baya rabuwa. Ta ana kallo. To amma duka wannan kabila ce wacce ta yi fice ta bambanta wajen Alƙur'ani. Saboda haka nan annabi ina gane su duk inda aka saukar da su, duk inda suke kai sautin su in su ji sauti a tanti ko sauti a gida ce na asharawa ne. Inni la a'rifu aswata rufqatil ash'ariyina bil layli hina yadkhulu. Mu ko sai dai a san mu da manya-manyan wayoyi. Ga yara na an tutturo mana daga wurin yanzu tsiya da muke da su akan waya. Sai ga waya ta hana shi zuwa masallaci, tunda da safe yana can an hana masa sakat, da yaushe yana nan an hana mai, to ba kanin magariba da isha ba zai zo ba sai yaran kawai shi. Saboda haka nan wannan muna faɗa musu waɗanda suke turo yara daga inda su daina turo su da waya. Sannan kuma su tabbatar da akwai shugaban su ɗaya wanda shi zai dinga ba da labari ga abin da ake gudanawa. Saboda yaro kada a bashi shi zai dinga magana da uban shi. Ƙarya da gaskiya sai ka ga dattijo ɗaya ya gaya masa wani abu yana ce yana karma, to lallai gashi nan wannan ya karɓe mu waya, na ce ba shi waya, kai ka ba shi wayansa, in ku ba haka ba zan saba ma, wallahi ka ba shi wayan shi. Tsofaffin to ba zan ce musu na banza ba, gaskiya ba a koya musu ba ne ba. Astaghfirullah da wanda na faɗi ma, Allah ka gafarta musu ka gafarta mini. Saboda in ba haka ba ya za a yi haka wanda ke taimakon ka ya hana wa ɗanka ɗaukan waya, ya tsaya yi bitan karatunsa, kai kuma za ka turo masa za a yi bala'i, za a yi wane ne a bashi wayan shi. Na fara gaggaya masa ce to kowanne idan za a taho sai an zo kwamba za a yi bankwana, in za a yi bankwana za ku taho to iyaye su zo. In an gama bankwana to shugaba can mai turo yaran ce to kowanne ya ba wa uwansa waya ya koma da ita. Mun ba wa wane izini shi ya buga waya saboda mun yi magana da can wane a bar masa wayan isar da maganganu da suke gudanawa a tsakaninsu. Zai iya zuwa wani maganan ta yi ƙarfi ba yadda za a yi sai babansa ya sani, to shikenan shugaba mai headmaster ya yadda kai kirawa da ka gaya masa halin da ake ciki. Wane ya shiga kaza, wane ya shiga kaza. Kuma ɗan ƙaramin ƙura ma dai za a shiga ciki a fitar da su daga ciki. Wa arafu ko manazilahum. Aini wa a'rifu yana ina sanin gidajensu min aswatihim daga sautinsu bil qur'ani bil laili. Wa in kuntu ko da na kasance lam ara manazilahum, da ban san su ne a ciki ba, amma in zan wuce da ji sauti nakan gano sautin su. Hina nazalu bin nahari. Fa aina alladhina yuhyuna al-layla bil qur'an? Wai ina masu raya dare da alqur'ani? Fi ramadana aw ghayra Ramadan. Aina alladhina yu'attiruna buyutahum? Ina waɗanda suke ƙamsasa gidajensu? Ƙamsasawa. Ai ko masallatai ya kamata ana ƙamsasa masallatai ko da ƙaranci ranar Alhamis. Mu yi na ƴan umu mana kanawa. Da wani attajirin da ya kai attajiri in yayi masallaci to sai ya samu wani ya ajiye duk ranar Alhamis za ka gano yana zaune ce a zo a yi musaffa. Dukkan masu ƙur'ani ko halarta. Za a ba ku ɗan shayi, za a ba ku ɗan abincin da za a ci, to wani lokaci har goro ma kuɗin mota yana ba su. Amma ku zo ku nuna min gasar ƙur'ani, ba gasan neman kan keke ba. Ba gasan neman kujeran ƙura ba.
A'a, kawai dai wannan wani abu ne a zo a buga a ga waye Qur'ani na nan. In ya karɓi abun magana sai ya ajiye 10. Yana zaune a layi fa yana bacci nan. In ana ce ana zaka sai wane wane ce ha ina ne ce za ta ɗayan to habba. Ta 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 an haɗa shi da abun nan ɗin fayyayayayaya fayyayayya, ya san abun da aka baro a baya, ya san inda za a je. Kana dakata ya ce ai ban ƙarasa ba, can an baro sumuni kaza. Nan sai na haɗa ya kai 10. In ya kai 10 yar muku da abun ya koma gefe ya ci gaba da gyangyaɗinsa, inda rabo ta sake dawo a kansa. Ko kuma kana shiga wata tasha za ka shi ina gyangyaɗi, kana shiga wata tasha kawai ka ji ya ɓallo ma. Kuma wallahi malam yaran nan muna da su, mu tsaya ne mu yi aiki. Wani yana ba shi suna da wani, yana da wani ɗan ƙaramin yaro, ƙarami ne yaron, amma shi in ya fara karatu yadda ka san inji, yadda ka san generator nan. Gashi ina bacci fa, ina bacci ina ina ta yi sai an ce masa kai isu irku haka. Sai an ce masa irku'i. Sannan yi ruku'i ba bacci yake ba, bacci yake ba. Ɗan ƙarami ne, tun da kun san ai ana sa su don ƙarfafa musu gwiwa. Ba ana sa su ne don wai su ne suka abun nan, an za a sa ai kaga na wannan babba za a sa. To amma shi wannan an sa shi ya duba ga masu farin gemu a bayan shi, ga masu kaza a bayan shi, ga Alhaji wani a bayan, ga malam wani a bayan shi, ga shek wani a bayan sa, ga wane ne, ya zo ya wuce tsungul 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 tsungul. Mai wasa da shi ma yayin da zai wuce baraka bi ta nan ba, zagaya can. Shikenan yi dariya ya zagaya ta can saboda abokin wasansa ne. In ma in shigo wannan bai firgita shi ya ɗaga malam gashi nan muna samun su. Wannan ya nuna mana mu dage za mu ci nasara bi idinillahi. Illa ana bukatan abin ya yaɗu don ɗan gida guda ɗaya ko masallaci guda ɗaya mai aka yi masallatai sun fi dubu. Masallatai sun fi dubu, dubbanni ne masallatai. To amma ana bukatan ko ina. Ba aukin buɗe masallatan ba, tilawan. Saboda haka nan wannan labari ya zo daga Abu Hurairah da shi albaitul ladhi yutla fihi kitabullah, gidan da ake karanta littafin Allah, ai haka masallaci. Kathura khairuhu, alherinsa zai yawa. Ana jin akwai ‘ya'yan wani mutum da ake ce masa khadimul Qur'ani. Aka tambaye su ya aka yi kuɗi ku yi sha'awa mu kuɗin mu na Qur'ani ne. Allah ya ba mu kuɗi amma ta hanyar Qur'ani. Yi isa mu muna ganin darajar Qur'ani, da haka mu Qur'ani a wurin mu haka nan za mu ci gaba da yi mana hidima yadda ubanmu ma ya mutu yana hidima al Qur'ani. Har ya ce sunan ana ce masa khadimul Qur'ani. To mu ma ƴaƴansa da jikokinsa maza da masa duk khuddamul Qur'ani ne. To ai wannan ai ba su kaɗai ake buƙata ba, sana a ce ai an gama samu, me aka samu? Kansa Qur'ani ana bukatan sa ake sai ta tilawa yadda za ta yi albarka. A cire girman kai, a cire neman suna. Kasura khairuhu wa hadarathu mala'ikatu, mala'iku za su halarci nan gidan. Mala'ikun rahama ne ba na azaba ba. Gidan zai yi albarka. Wa kharajat minhu shayatin. Wal baitu alladhi la yutla fihi kitabullahi habadaka bi ahlihi. Zai yi matsatsi, zai yi kaɗan wa 'yan gidan. Gidan zai zama ba albarka. Wa qalla khairuhu wa hadarathu shayatin, nan shaytanu tun da gidan daga waya sai waya, daga waya sai laptop, daga laptop sai TV. Ina albarka? Dole hadaratu shayatin wa kharajat minhu almala'ika, mala'ikun rahama sun fita daga ciki. Hotuna ne aka cike gidan da shi, hotunan yan siyasa maza da mata. Fa subhanallah, ahin wayyo ala buyutil muslimina, wayyo Allah gidajen musulmai yau. Hina ta'ujju bil aswatil munkara, suna amo ne, suna cike da sautuka na kaɗe-kaɗe. Yau mota za ka gani mai tsada, in za ta wuce sai ka dinga jin ana jikijim jikijim a ciki. Subhanallah. Arziki in an yi sai mota farkon abin da za a duba za su fi kan Tana yi, ina wurin samun mure, ina wurin sa kaza, kai. To haka gidaje disco ne kan disco, nan ɗakin disco, can ɗakin disco, wannan GRN disco, can bedroom ɗin disco. Da wuya ka ga ana ƙiyamun laili. Wannan duk gidajen mu haka ne. In ka zo gida, in ma ka tadda su suna hira, wa in ma ka tadda su sun zube suna ta bacci. Gidajen mu matattu ne. Mun kashe Qur'ani, yara sun je sun yi karatun Qur'ani amma ba Qur'ani. Sai dai ka goyi bayan ƙarya tunda baka jin kunyan ƙarya. Amma ba a yi. Wasuwarul mufadiha, da hotuna na tsiraici. Hotuna na tsiraici. Wa tara fiha kulla shay'in, komai zaka gani illa ma ya ta'allaqu bil Qur'an. Sai abun da shafi Alqur'ani, shi wannan ba za ka ga komai ba. Ba maganan Qur'ani a ciki. Aw tara alqur'ana, ko ga Qur'ani, walakin la tara alaihi atharun lil qira'ati, ba gurbin karatu. Ya sha gaya muku kenta yanzu idan misali mutum ya mutu, ya kamata a duba Qur'anin sa ga ina ya tsaya. Eh, Qur'anan kana da su na ofis ka tsaya a wuri kaza, na gidanka ka tsaya a wuri kaza, na ɗakin wance ka tsaya a wuri kaza. In kuma ita ce take zuwa na ɗakin ka guda ɗaya ne, to za ga a ina ka tsaya. Ko to Ramadana yanzu an yi saukar Qur'ani, shikenan an gama karatun Qur'ani. A ina za mu yi albarka? Ai ko za mu yi albarka ba. Dole a duba a ina ka tsaya Alqur'ani. Wa ka'anna albarakata, kai ka ce albarka takfi za ta isa li wujudi, kawai in an samu nuskan Qur'ani a wuri albarka ya ta dinga sauka. Walau ittakhadha mahjuran ya ummatal Qur'an. Kitabullahi tattasi'u lahu sudur. Littafin Allah zuciya na yalwata ta dalilinsa. Zuciya ainihin kan buɗe. Yanzu ba ka gani yaron da ya karanta ya yi haddan Alkur'ani, duk inda kuka kai shi a sana'a sai ya yi zara. Ya haddace Ƙur'ani, ku tura shi soja ku gani sai ya zama da kuɗi. Ya yi haddan Alkur'ani, ku tura shi injiniyari sai ya yi zara. Ya haddace Alkur'ani, ku tura shi inda za ku tura shi, duk inda kuka tura shi sai ya zama daban tun da ƙwaƙwalwarsa ta buɗe. Sai dai kada ku dinga haddan Qur'ani saboda a samu ƙwaƙwalwa kawai ba don bautan Allah ba. Amma tabbas duk ɗan da ya haddace Qur'ani to ko a makaranta kowanne karatu ya so a ga wasu ya zama ba wahala gare shi. Wa huwa laha nuru wa huwa nurun laha wa shifa. Yana Qur'ani na haskaka ma zuciyarsa kuma yana warkar da dukkan shubuhohi. Fakam ajwafuna min alquran. Nawa ne muka haddace da Qur'ani? Cikin mu nawa ne a ciki? Izifin ka nawa? Sura nawa ka haddace? Allah ya sauka gai. Mafi sauƙi ka ce to babu sai dai na sallah. Dole ka dinga maimaita sura ɗaya. Kana canza wata sura kun fara rikici. Ka bi nan su dawo da kai, ka bi nan su dawo da kai, ce to haka ne bari in ɗauki sura ɗaya to. In ɗauki sura ɗaya. Saboda menene ba lokacin hadda. Walan yu'adhiba Allahu qalban wa alquran. Allah baya zai yi azaba wa duk wata zuciya da ta haddace Qur'ani. Balle ce da ikhlasi. Wa man kana ma'ahu alquran, duk wanda yake da Qur'ani fala ahada aktharu minhu iktibatan wa ata, babu wanda ya fi shi samu. Ala fa'arifu qadarakum, ku san kimanku ya ahlal Qur'an. Kuna da mutunci, bai kamata ba kai hadda Qur'ani ka tozartar da kanka. Wal babu maftuhun, Qur'ani ƙofar hadda buɗe take. Min alhimmati was-sidqi wal ikhlasi liman arada, ga wanda ke so an yakuna min ahli alquran. Wa masakinu, miskinai ne, talakawa ne, man yamduna fi qira'atil jara'idi, masu zama suna karanta jarida. Kullum satin ya shiga jaridar duniya nan sai ka karanta ta.
Ka talkace talhisinta, har akwai mai talhisin abin da ya gudana a sati. Kulla yaumi. Adha'afa ma yumduna, nunkin abunda suke tafiyarwa li qira'atil Qur'an. Masakinun man yaqifuna ala aqdamihim, masu tsayawa a kafansu, aw yajlisuna ala ara'ikihim. Sun tsaya a tsaye su dinga kallon ƙwallo. As-sa'ati diwali bi ahadisa da maganganu. Kilan an ce ana taron siyasa, mai neman shugaban ƙasa zai zo gari, a ƙarshen ta kila tun ƙarfe 3 mutane har zuwa magariba ba su gama watsa ba, a tsaye ake kawai ana son a gan shi kawai don a ɗorar. Amma an karanta Suratul Baqara a raka'a ɗaya tafi na bala'i. Tukuna wa ya kira ka? Wa ya ce ma dole ka tsaya? Ka bar su da Qur'anin su. Tun da su kaga mutum ya kona rumbunsa, ai ya san inda toka rumbu take tsada. Ya kashe lokacinsa saboda haka. Haka kawai don kana jahili sai ka zo ka ce kai ma zama jahili mu zama daidai, zan bi ka kakkabi. Tawa ko gaisuwar ka ba na so. Banni da Alƙur'ani nan yi harka ta, kai ma je kai harka. Kowa ya yi abin da ya karɓe shi, abin da ke gani zai fita shi. A hadisa ne ma yuqalu anha, abin da ake faɗi kan wannan hiran da ake, innaha laysa zata fa'ida kabira, ba su da wata fa'ida ta kirki in ma akwai. Thumma haula'i, sannan wa'annan ɗin nan, tarahum yatadayaquna hina yajlisuna daqa'iqa ma'aduda lil Qur'anil Karim. Ai ba alƙur'ani zaman huɗu wannan kanta. Na ji an ce akwai ɗaurin aure, to duk baƙi baƙin da suka zo yanzu hankalinsu a tashi ke, wai tukuna yaushe za a yi sallah? An ce muna mu zo da wuri. To ga mu mun zo da wuri an ƙi a sallame mu. Kaga ku dinga kai ɗaurin auren ku can inda za a yi muku shaf shaf. Kar ku haɗa mu faɗa da mutane. In ko ka yadda za ka zo, ka san ga yadda ake sallah wurin, masha Allah, masallacin ku ne ka zo. Ana maraba da kai. Amma fa ba za a yi maka sallah lokacin da kake so ba. Ba fa za a yi maka sallah irin wacce kake so ba. Za a san yadda za a yi daidai iyawa, a yi irin wacce Annabi ya ce. Daidai kwatantawa irin ta za a yi. Huɗu ba, ba za a yi maka irin wacce kake so ba. Shaf shaf, ko a ɗauko maka maganar siyasa, idan Qur'ani za a kawo maka. Hukuma ga Alƙur'ani, matsalolin da suka sami barin Qur'ani. Mu yi ilimi, mu karanta ilimin Qur'ani, mu kwatantu da siffofin Qur'ani, mu yi, mu yi, mu yi abin da za mu yi da kwashi za ka dinga ji. Kam huwa mu'limun, sau da dama akwai zafi hina yufarridu du'atu, inda masu da'awa ke sakaci. Wa talabatul ilmi fi wirdihimul yawmi, cikin abin da suke yi a wuni, min kitabillahi li adna al asbab. Kai, wannan sai na koma. Da dama za ka ga masu da'awa ɗan dalili kaɗai. Yanzu haka akwai waɗanda suka ba da hutun sallah har yanzu ba su koma ba. Ko? Mai alaƙa sallah buki da rana, ya nema maganin Hausa? Bukin rana ɗaya, an yi an gama, amma an ba da hutu kafin, kuma sannan yanzu sai an gama wani watan kafin a dawo. Ɗaliban ilimi, idan mutum ya tafi hutu, to shi kenan, in an ce sati ɗaya sai bayan sati 2 zai dawo. Babu damuwa, ƙyale kuwa kai. Sai ɗalibai ba? Sai a'a, in kai sati ɗaya nemi wata makaranta. Wani ya kwafe kujerar ka. Ka nemi wata makaranta. In kana buƙatar to an ɓata ma lokacin da zai zo karɓi kuɗin ka. Shi ne matsalar. Kuɗin ka na nan a jaka ba ma taɓa su ba. Saboda haka nan zama mintuna daƙa'iq sai ka gani mutum in ɗalibi ne mai koyar da karatu yana jin jikinsa ya yi haka haka, to zai ba da hutu. Shiru, ina malam ba da lafiya, ina malam bai jin daɗin jiki. Har sai karatun ya fita a ran 'ya'yan.
Shi ma kuma yaron haka, yara yadda suke zuwa karatu, za su zo karatu, amma ɗan abu kankani, wallahi amma nan ba ni da lafiya, yi sa ka ga kwana biyu baka gani ba. Haka na fari baka da lafiya, to ma marar lafiya ba shi fi cancanta ya je makaranta ba. Mun yi wata jatuma a nan, operation aka yi mata. An je an tsaga cikinta ta samu matsala, aka cire wani abu, aka mayar, aka ɗinke ta riƙo wurin ta zo ta zauna a masallaci. Ta samu wuri ta jingina. To ran nan matan kuma suka taɓo ni, sai na tafi ina da kaina ina zuwa cikin su masu zuwa duk abin ya ga za ta nace ba da ke da ke ba. Na san an miki aiki. Ai ba wurin kiran zo ba, ga wanda zan je wurin su can. Su suka taɓo ni. Su suka taɓo masallaci. Amma ke ba da ke ake ba. To amma sai ga namiji, sai ga saurayi, sai ga menene wai bai da lafiya mura, mura ciwo ne. Me ma suka ce ba dan ba za ka goyi bana ba ce mura ciwon ɗan gata ne. Daɗi ne yasa ya atishawa, ya atishawa sai komai sai ce ai je ka nemi zaba queen ne ko? Ko kaza ai duk ɗaya ne kaza queen. Babban tablet ɗin tala menene? Ka faɗi mana, kai ne ka iya abu. Banda kaza queen babban tala ko? A wannan tolo-tolo. A ba da burajin ba tolo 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 zikuin. Ba shi ke nan ba, haka za ka je wanda shi ne maganin sa. To, saboda haka nan ma muna da gangan ake abubuwa. Inda ba wanda bai da lafiya za a ce lokacin da ake biyan kuɗi a hannu an fara biya ya ce a to tun da za ka da lafiya ka zauna sati mai zuwa za su dawo. A bari lallaba ko kaka dai kwanda dai ka mai kazar makaho ne ko dinyar makaho ne ta nuna a nan shi. Kam huwa mu'limun yaya abubuwan haushi hina yufarritu du'atu wa talabatul ilmi shine wannan akan samu sakaci. Wa kam huwa mu'limun hina tataqallasu silatu aqwamin bil qur'an. Alaƙan mutane da alqur'ani ta yi baya daga ramadana zuwa ramadana. An ramadana ta zo ta kullo, an ramadana ta wuce su koma. Aw min al-jum'ati ila al-jum'ati aw fil munasabati wal ihtilaf wal ihtifalati. A sai za a yi saukan karatu. Randa wance za ta yi saukan karatu ko wanda zai yi saukan karatu, to ran nan Qur'ani na da daraja. Daga saukan karatu sai saukan karatu. Innana bihaja muna da bukatan jami'an ila an nuraji'a silatana. Mu duba alaƙar mu bil Qur'ani. Rijalan kunna wa nisa'an. Muallimina wa muta'allimina. Du'atan muke wa murabbina. Wa ulama'a wa amma malamai ko mutanen gari. Ala fal naj'al min ramadana nuqtatan lil intilaqi. Mu zama wannan ramadana ita ce farko yadda muka yi alqur'ani ita, to mu dora haka. Ko da ba mu kai asalin ramadana ba, ka ɗauka wannan ramadana mun yi sauka 65. To sai mu koma gida kuma mu raba, kullum mutum ya yi rabi. Kowanne wata mutum ya samu 30, kowanne wata ya samu 30. Kaga ramadana in ta zagayo zai iya tsayawa. Ba mutumin da ba zai zo sallah ba sai goma ƙarshe sun zo ya zama tsiya ga jama'a, ya zama fitina. Raka'a biyu ya fita, in ku ba haka ba a yi dambe. Dama ba mai sallah ba ne ba. Kawai ka zo ka bata mana ta yi wani masallaci. Akwai masallacin irin ka. Ba mu ka bar mana namu. Mun tun daga farawar watan muke yi, kaga zuwa ƙarshen wata babu wani canji da za mu yi. Don an ce goman ƙarshe yau bai da bambanci a goman farko. Sai dai a zuci. Wannan goman muna sa rai, amma wancan goman shimfiɗa ne, sharar fage ne, ko yanzu muka yi irin ana buƙata. ولنأخذ على أنفسنا أن يكون لنا ورد يومي muna da kaso musamman fil Qur'ani. Ulaika yahfizuhumullahu bil Qur'an.
Masu wurdi da Qur'ani, wa'annan Allah na tsare su da Alqur'ani. Wa tastaniru qulubuhum, zukatansu na haskakuwa kulla yawmin bil Qur'ani. Ayoyi dai suna da yawa ba adadi. Na'am. Bayan tushi dahu zai yana ce mutum da yana da buƙata sai ya sa a yi masa saukan Qur'ani. Duhu bai ke dukan duhu. Barawo ne ya yi karatun Qur'ani, shi kana sai ga wani barawo za shi sata, sai ya same shi don kwabe shi karɓe abin da ke hannunsa. Amma wannan aikin banza ne. Kana neman abu ka gaya wa Allah kai maka gyara tun kafin lokaci yayi. Malaman Qur'ani ko mutanen da in ba mara rabo ba, waye zai maka saukar Qur'ani? Sai dai wanda dama shi ma bai da rabo. Qur'ani yana saukewa kansa ne, amma ranar sauka yana iya ce wani dan gwana yana da buƙata, Allah ka biya masa. Amma bai sauke ma Qur'ani ba. To shi fa duk sauka an kai taka ce. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، وهنا نغبط الذين يعلمون القرآن والرسول صلى الله عليه وسلم يشهد لهم بالخيرية ويقول: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. نشد على أيديهم بعدم الملل واليأس، ونذكرهم بأمثال أبي عبد الرحمن السلمي التابعي رحمه الله، حيث جلس يعلم القرآن، يعلم الناس القرآن 70 سنة. ونذكر أهل القرآن عامة بوصية أبي موسى الأشعري رضي الله عنه، حين جعل 300 من قراء القرآن بصرة، وقال لهم: أنتم خيار أهل البصرة وقراؤهم فاتلوه، ولا يطولن عليكم الأمد فتقسو قلوبكم كما قست قلوب من قبلكم. ونذكرهم أن يهتدوا بهدي القرآن وأن يدعوا غيرهم لهدي القرآن. يا عباد الله، يا عبد الله، فإن لم تستطع أن تكون من معلمي القرآن بنفسك وعلمك، فلتكن معلما للقرآن بدعمك ومالك، فالدال على الخير كفاعله، ومن جهز غازيا فقد غزا. والله تعالى يقول، الله تعالى يقول: تعتدوا وتعالى، mene ma farkon ayan? Yau wa ta'awunu, amma ce ta'awun, a'a, don kafin ayan. Wa ta'awanu alal birri wala ta'tadu ne, wala ta'tadu. Tun da farkon can, wala ta'tadu, kada ku yi ta'addanci, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Ya ummatal Qur'an, hadha huwa shahrul Qur'an, fa hal tastanhidul himamu fi Ramadan? وهل نأخذ على أنفسنا العهد بالاهتداء بالقرآن وتلاوة القرآن وتعليم القرآن والدعوة للقرآن؟ ذلك كسب عظيم، وتلك نفحة مباركة من نفحات شهر الصيام. ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه، ومن أبصر فلنفسه، ومن عمي فعليها. A gurguje, bayan godiya ga Allah da salati ga Annabi Muhammad. Bayin Allah, hina nagbitu alladhina yu'allimuna alquran, lokacin da muke sha'awa, muke ƙaunan masu koyar da Qur'ani. Gashi manzon Allah Yana shaida gare su bil khairiyyati, ma'ana masu koyar da Qur'ani, masu karantar da mu Alqur'ani, yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Shine wanda ke kowa cikin mu muƙami. Nashuddu ala aidihim, su wa'annan mutane muna ƙarfafa musu. Ani bi adamil malali, kasu kosa, kasu fidda rai, antumul a'launa la tahinu. Wa nudhakkiruhum bi amsali Abi Abdurrahman as-Sulami at-Tabi'i rahimahullah. Haisu jalasa, inda ya zauna, yu'allimu an-nas al-Qur'ana 70 sana. Shekara 70 yana ba da darasi, yana koyar da Qur'ani. Yanzu irin wannan yaran zamanin nan tuntuni shi ma ya samu aiki a lokacin gwamnati ya tarkata ya wata. Amma shekararsa 70 yana koyar da Qur'ani. Har a cikin nan na rasa wanda zan buga misali ma da shi. To babu duk gashi nan dai lamarin Allah sauƙaƙe. To sai dai ɗan dama dama barista. Mai tsoho ne a da shi yanzu shi ma ya koma ya buɗe. To duk ko mai waya ya kashe. Ba maganan ka bar ta silent. Ka je ka tadda shi a cikin gidansa ko a zaurensa, ainihin yana ta biya wa yara, wannan na yin kaza, waɗannan na tilawa, waɗannan na kaza, na waɗannan na kaza, manya-manya sun haɗu shi kawai yana jin tilawarsu. Shekara 70 a yanzu za ka ga ‘ya'yansa sun taso ko jikoki, ai muku daina wahalar da kanka, to ai kwakwalwarka za ta samu matsala, kwakwalwarka dai za ta ƙara kyau. Eh? Wani malamar? Wani malamar dutsen wai? Eh? Eh? Wai malamar? Kada ya zai mu. Eh? Kai. Kai, wannan zan faru. Oh, eh. Na gan shi, na gan shi, malamar mutum ne. Eh. Gaskiya ne. To kaga irin wannan ya kamata. To yanzu ba sabon kaje gidansa falo zaka tarar. Irin manya-manyan kujerun nan bai fi mutum uku su shigo ba. Amma dai zan je falon in gani akwai waɗanda suka je ai santa ya ji. Ko? To ya za a yi za ka koyar da Ƙur'ani ka irin wayannan kujerun a ɗaki? Bari zan je wajen. Ina zuwa kuwa in dai kana kusa kana buƙatar kujeru kana zuwa zan je jan kwaso su gaba ce duk wuce da su. Nemo min yara masu tilawa su shigo ciki. Dinga koya masa Alƙur'ani. A dinga sauka Alƙur'ani. In suna kiyamun laili in kaga za ka shiga abun ya gagara ka nemi wuri ka kwanta. Kana ji ana ta kiyamun laili a kanka. To wannan shine riba. In ka sake ka bar su ka biya kuɗi sun yi hadda Qur'ani ƙarshen ta ka haɗa musu sun yi rana sun sayo waya. Waya. Ai duk mahaddacin gaskiya yanzu mun kure su. Wannan akwai wanda ya ba da rayuwarsa, Malam Umar ya ba da rayuwarsa, ce duk wanda ke da'awa ne dan ta dabi'u ne ya haddace Qur'ani mu haɗu ran Alhamis. Duk Alhamis ɗin nan duniya ko hutun sallah ba su je ba. Wancan ma sai da muka yi rikici ranar da za a yi. Shin wasiya za a yi? Ko kuwa a'a su ranar su ce ta Qur'an to ai Ramadana ne ai ma ka ce Ramadana ta kare. Yanzu Shawwal muke ciki. A ba mu ranar mu na ce to ga ta na ba su zo ba. Amma jiya suna da duk wanda yake ji ya haddace Qur'ani, duk wanda ke da wani ɗa ya haddace Qur'ani ka kawo shi. In ku ba haka ba ba ka da mahaddata duk bogi ne. Me ake cewa bogi ne ake cewa ko buge? Buge ne ko? To duk buge ne ba Qur'ani. Ga dai kwali shakwa ne, shakwa ne, shakwa ne ya sa masa hannu jawa magana shakwa ne, shakwa ne. Ai na maganan wa'ancan mutane a je kwanan ka gefe guda zo mu ji haddar. Ya shiga can. Wannan ya yi aje, wannan ya aje, inda ka shiryo ba nan za a yi ba, sai inda aka baka. Ba za a ce za ka fara ba, a ce to za ka zauna inda za ka fara, ka je ka tattake farkon. Ko ka ce a ba ne sai a ƙarshe ba yadda ba. In wani zo daga ƙarshe sai ya ci ne har gaba. So da haka ba magana abin nan duk Qur'anin buge ne.
Ina da yara, na ce musu, to ku zo, ga Malam Umar can ya ja daga, ku zo masallaci gashi, ai ai insha Allah, insha Allah ba. Yanzu je na sake ce musu, ga su wani can ba za su gudu, ku je ku same su fa, a je a yi abin nan ɗin nan. Suka ce yanzu dai a bar su sai gobe, sati mai zuwa. Wancan wai ya yi riwayatu, ya karato riwayatul ashariya na Qur'ani, ce ban magana riwayatu, zo mana da riwayatul wahida. Amma gashi a ajiye lafiyayye yana nan. Take ce mana nan ana karantawa ghairil maghdubi alaihim wala dallin, wasu ghairil maghdubi alaihim wala dallin, wasu bai ce duk wannan bar wannan, a ɗauko daga Bakara kawai an zo an ajiye kai sufi kaza, dangana mana ka ajiye mana 10. Isa karɓa hadda wala. Sai dai dama dole lan asa maka ga sun yi wake wake, ba mai iya shiga cikin su. Wane mutum, ina hadda? Dukkan yan taɗabiƙi jikokina ne na nesa, duk ina gayyan su, anguwar Sanusi, Rigasa, ina ne, duk ku zo ku bani su ranar Alhamis. Ina son dinga ganin su. Duk Alhamis ɗin duniya in zagayo, in zagayo ta inda ban gani ba, in gan su kawai. Bayan Allah na zuba tilawa. In gan su in ji daɗin koma gefe ce, to ai Allah kai min rahama. Tunda wannan sun taso a ƙarƙashi na. Amma za ka ji ƙaryan zuhudu, ai dai don Allah nake, ƙarya ne bakan ce. A gabana ne za ka yi riya? Ai wanda zai riya a gabana, ya ma za in wasa ka a gabana? Na san in zan je wani wuri in ce maka ina da ɗa mai hadda. Ai na zama tafki. In ma magana ne sai dai wani ya faɗi. Amma ba ni ba, ban ko ɗaka doka hadda. To saboda haka nan ku fa sani, ku dinga turo min su. An son ki zuwa ka zo da su, alal akalli ba duka ba zagi, yaya za ka shiga? Zan shiga, ce to mu je in kai ka. Raka ka zan yi musamman, ce assalamu alaikum. Wancan Umarul Faruk, wannan kuma Umaru kaza. Ga wani jika na nan, ku taɓa ku ji yaya, akwai Qur'ani ko babu? Kai kuma sai da safe. Na ajiye ka a wurin. Ko su ƙyale ka, ko su taka ka. Taka karatu fa ba duka ake ba. Kana tsayawa an taka ka. Allah san akwai su ko? To a kaɗo min su. In kuma bugen ne to, waye kuma? Shi ma wancan yana da kwali. To ka yaga kwali ka tun wuri. In dai kana da kwalin hada ya gashi, har baka zuwa ranar Alhamis. Rundunar Alhamis ba su san ka ba. Ba hadda kai ba. Saboda haka nan ba a hanawa kowa ke zan yi zo ya shiga, zai shiga kawai ma ka ƙara anguwan mu ne daraja. Ce daga anguwa kaza nake. Wa nudhakkiru, saboda haka nan muna tunawa ainihin masu karatun Qur'ani ammatun bi wasiyyati Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Hina jama'a 300 min qurra'il Basra, inda ya taro mutum 300 mahaddata. Wanda ku sani, in ba ku sani ba, wannan Abu Musa al-Ash'ari shine gwamna. Gwamnan garin ne. Ba wai zai koma gefe ba ya turo mataimakiyarsa ko mataimakinsa, a'a, da kansa yake zuwa ya zauna ya harbe. A zo, yau rana ce ta Alƙur'ani. A zuba a yi, a yi, su ma su yi, to da ya tara su shine yake musu jawabi min qurra'il Basra wa qala lahum antum khiyaru ahli al-Basra. In ji gwamna, ku ne zaɓaɓɓun 'yan Basra wa qurra'uhu. Fataluhu, ku karanta shi, ku karanta mana Qur'ani. Wala yatulanna alaikum al-amadu, kada zamani ya daɗe muku, fataqasu qulubukum kama qasat qulubu man qablakum. Wa nudhakkiruhum, muna tunatar da su, an yahtadu bi hadayil Qur'an wa an yad'u ghayrahum li hadayil Qur'an. Ya Abdullah, fa in lam tastati an takuna min muallimi al-Qur'an, idan ba za ka iya ka zamo daga masu karantar da Alƙur'ani ba, bi nafsika wa ilmika, Faltakun mu'alliman lil Qur'ani bida'amika. Ka ƙarfafa musu gwiwa. Akwai wanda ana cikin haddan dole a bari. Wasu kuma an je saboda takarda an sa musu kuɗi. To ka da'ama su abin da za su ci, ka da'ama su da abin da za su biya. Ko ka da'ama su da wurin kwana. Bida'amika wa malika. Faddalu alal khairi ka fa'ilihi. Ga gida nan na saya, kuɗin haya, menene sule waye, ɗakunan har da sule. Ko sel ne, ko ya aka yi dai, ya dai kwanta. To saboda haka nan to ga ɗakunan nan 2,000 biyu a shekara za ka biya 24,000. Wannan ya taso ni ma ina so, ni ma na su ce a'a, na mahaddata Ƙur'ani ne. Su ne fuqara'u. Su ne wanda albarka ke sauka a gari saboda karatunsu. Ba zan iya ba su kyauta ba, amma dai su biya ni 2,000 biyu. To, ustazu, idan shekara ta ƙare baka biya ba zan kore ka. Ce eh, ke shiga wanka. Saboda wannan 2,000 da zaka karɓa, yan gyare-gyare in suka taso, wuta in ya taso, kwalabati in ya taso, shadda in ta cika in ya taso, muskilan wuta in ta taso, wane ne in ya taso, da su za a yi amfani a samu abin nan. Amma sauran ladan, Allah ya san abin da kai, ko da mutane ba su san abin da kai ba. Kafa'ilihi, wa man jahaza gaziyan faqad gaza. Wallahu yaqulu la ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ya ummatal Qur'an, hadha huwa shahrul Qur'an. Fahal tastanhadu alhimamu, shin himmomi na ya sake tashi fi Ramadana? Wa hal na'khudhu ala anfusina al'ahda bil ihtida'i bil Qur'ani, za mu shirya da Alqur'ani? Wa tilawatul Qur'ani, da karanta Qur'ani, wa ta'limil Qur'an, wa da'watu lil Qur'an. Zalika kasabun azim. Babbar sana'a ce. Wa'annan wayan da ake haddasar da su, Allah zai shirye su, su ma su koma su isar da addini. Wa tilka nafhatun mubaraka, wannan yunƙuri ne mai albarka min nafahati shahr siyam. Wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi. Wa man absara fa li nafsihi, wa man amiya fa alaiha. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما وهدى ورحمة. اللهم إنا نعوذ بك من الكسل والهرم والمأثم والمغرم، ومن فتنة القبر وعذاب القبر، ومن فتنة النار وعذاب النار، ومن شر فتنة الغنى، ونعوذ بك من فتنة الفقر، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما